A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawunsa, nake amfani da wannan dama domin sanar da yin gyara ko sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka hada da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka, domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka. Na gode.
Kasafin kuɗin shekarar 2025 wato a gaban majalisun ƙasa a ranar Talata. Gwamnan Kano ya sallami sakataren gwamnati tare da sauke kwamishinoni biyar har ma da rushe ofishin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kano. Babban hafsin sojin ƙasa ya ce 'yan ta'addan Boko Haram sama da 100,000 tare da iyalansu sun miƙa wuya ga jami'an tsaro. Gwamnatin mulkin soji a Nijar ta musanta rahoton cewa an kashe sama da sojoji 90 a yankin Tera na ƙasar.
Alhamis ɗin nan a shafinsa na Facebook ya nuna cewa gwamnan ya gabatar da soye-soyen a majalisar zartarwarsa, inda soye-soyen za su fara aiki nan take. Waɗanda soye-soyen suka shafa sun hada da shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, wanda aka rushe ofishinsa, da kuma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda aka ce an sauke shi ne bisa dalilan rashin lafiya.
To muna neman afuwa sakamakon kutse na wannan rahoto. Kanin labaran kenan aka saurara na yau Alhamis 12 ga Disambar shekarar 2024, yanzu kuma sai cikakkun su. Sunana Ahmad Hamisu Gwale. A ranar Talata ake sa ran shugaban ƙasa Bola Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025 a gaban 'yan majalisun dattawa da na wakilai. Shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ne sanar da hakan a zaman majalisa a Alhamis ɗin nan, kamar yadda kafar wato Channels ta rawaito. Akpabio ya ce za a gudanar da zaman sauraron gabatar da kasafin ne a zauren majalisar wakilai a Abuja. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi da shugaban fadar ma'aikatan gwamnati Shehu Wada Sagagi da wasu kwamishinoni biyar daga mukamansu a wani garan bawul da ya yi wa majalisar zartaswa a wannan Alhamis din. Wakilinmu Kabiru Bello Tukur ya yi nazarin sanarwar da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cikin sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a yammacin Alhamis ɗin nan a shafinsa na Facebook, ya nuna cewa gwamnan ya gabatar da soye-soyen a majalisar zartarwarsa, inda soye-soyen za su fara aiki nan take. Waɗanda soye-soyen suka shafa sun hada da shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, wanda aka rushe ofishinsa, da kuma sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda aka ce an sauke shi ne bisa dalilan rashin lafiya. Sanarwar ta ci gaba da cewa gwamnan ya kuma cire wasu daga cikin kwamishinonin nasa, sannan an soyawa wasu wuraren aiki. Kwamishinonin da aka sauke daga mukamansu dai sun hada da Ibrahim Jibril Fage, kwamishinan ma'aikatar kuɗi, da kuma Ladidi Ibrahim Garko, kwamishiniyar al'adu da yawon buɗe ido, sai Baba Halilu Dante, kwamishinan yada labarai da harkokin cikin gida, sai Shehu Aliyu Medi, kwamishinan ayyuka na musamman, da kuma Abbas Sani Abbas, kwamishinan raya karkara na jihar Kano. Sai kwamishinonin da suka yi nasarar ci gaba da riƙe mukamansu, waɗanda suka hada da kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi, da kwamishinan noma Dr. Danjuma Mahmud, da na lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf, da kwamishinan ƙasa da tsare-tsare Abdul Muhammad Umar, sai kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare Musa Suleiman Shanono, da kwamishinan ayyuka da gine-gine Injiniya Marwan Ahmad, sai kwamishinan albarkatun ƙasa da ma'adanai Safiyanu Hamza, da kwamishinan harkokin addinai Sheikh Ahmad Tijjani Awal, da kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, da kwamishinan zuba jari da kasuwanci Adamu Aliyu Kibiya, sai kwamishinan tsaron cikin gida Janar Muhammad Inuwa Idris mai ritaya. An kuma sauya wasu kwamishinoni wuraren aiki Waɗanda suka hada da mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam, wanda aka sauya shi daga kwamishinan ƙananan hukumomi zuwa kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi, sai Muhammad Tajo Usman, wanda aka canza shi daga ma'aikatar kimiyya da fasaha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi da al'adu, sai Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wanda aka canza shi daga kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi zuwa ma'aikatar kimiyya da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire. Sauran kwamishinonin da aka sauya wuraren aiki sun hada da Amina Abdullahi daga ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci zuwa ma'aikatar mata, yara da masu buƙata ta musamman, sai Nasiru Sule Garo daga ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman. Sai kuma kwamishinan da ke kula da ayyukan ƙididdiga da bin diddigin ayyukan gwamnati, Ibrahim Namadi, wanda yanzu zai koma ma'aikatar sufuri, sai Umar Haruna Doguwa, wanda ke ma'aikatar ilimi, wanda yanzu haka aka mai da shi ma'aikatar ruwa. Haka zalika akwai Alharuna Makoda, wanda aka canza daga ma'aikatar ruwa zuwa ma'aikatar ilimi, sai Aisha Lawal Saji daga ma'aikatar mata, yara da masu buƙata ta musamman zuwa ma'aikatar yawon shaƙatawa da al'adu, sai Muhammad Dugol daga ma'aikatar sufuri zuwa ma'aikatar bin diddigin ayyukan gwamnati. Sai dai a ƙarshe sanarwar ta umarci waɗanda aka sauke daga mukamansu da su hallara a ofishin gwamna domin duba yiwuwar sake ba su wasu mukaman. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
To akan wannan batu, mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi wa Premier Radio ƙarin bayani kan matakin da gwamnan ya ɗauka.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ni Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawunsa nake amfani da wannan dama domin sanar da yin gyara ko sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi, da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka hada da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yada labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka, domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka. Na gode.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, mai magana da yawun gwamnan Kano da ke yi wa Premier Radio ƙarin bayani bayan matakin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na sallamar sakataren gwamnatin jiha Baffa Bichi tare da sauke kwamishinoni biyar, har ma da rushe ofishin shugaban ma'aikata Shehu Wada Sagagi. A gefe guda, masana siyasa sun fara tsokaci bayan matakin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na sallamar sakataren gwamnati Baffa Bichi tare da sauke kwamishinoni biyar. A zantawarsa da wakilin Muhammad Adamu Rimin Gado, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin siyasa a nan jihar Kano, ya yi tsokaci kan wannan dambarwa.
Tankaɗe da rairaya a gwamnati ba wani bakon al'amari ba ne. Wani lokacin ko da waɗanda aka sauke ba su laifin komai ba, komai nasarar da suke samu, wasu ma har rashinsa ake a yi musu godiya, a ba su haƙuri saboda su gusa, wasu kuma su shigo waɗanda ake ganin ana so a sakawa. Wani dalilin da za a iya hararowa a gwamnati irin ta Kano shine idan watakila raɗe-raɗin da ake cewar mafiya yawan kwamishinonin naɗawa gwamnan aka ba shi ba zaɓinsa ba ne. To yanzu da ya fahimci.
Kuna ganin hakan zai kawo wani sauyi gagarumi kenan ga yanayin aikace-aikacen ma'aikatan nasu kenan?
Mafi yawan lokaci dai akan sami ci gaba idan an yi hakan, saboda waɗanda watakila ba su yi abin da ya kamata su yi ba, to in suka kau, wani in ya zo za ta iya yi wa'i abin da ya kamata. Kuma sau da yawa waɗanda za su zo ɗin nan za su zo da sabon tunani da sabuwar fahimta da karsashi na son yin aiki da ƙoƙarin su ga sun ɗara wanda suka gada.
La'akari da cewa ana ganin kamar shugaban ɗariƙar Kwankwasiya kamar shine yake da wuƙa da nama a wannan tafiya ta gwamnatin Kano. Kuna ganin wannan ba zai kawo wa mai girma gwamna tangarɗa ba game da yanayin siyasar tasa?
To wannan ya danganta dai. Idan watakila Raɗe ɗin da ake yi ɗin ba haka ba ne, kaga shi kenan ba wani tangarɗa. In kuma wataƙila da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu ta yadda da saninsa jagoran Kwankwasiyar yake ayyana waɗanda za a naɗa da amincewarsa kuma, duk da cewar shi ya ayyana su, amma in dai gwamnan ya gamsu da ayyanawar, babu wata mushkila. Inda kawai mushkilar take shine wataƙila zamana an naɗa masa waɗanda ba sa jin umarninsa, ba sa sauraron sa, ko zamana sun fi sauraron jagoran jam'iyya. A nan kawai shugabanci yake gamuwa da tasgaro.
A iya cewa ma yanzu haka an rushe ofis ɗin shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin Kano.
To shi ma ya danganta ga abin da gwamna ɗin da gwamnatinsa suka gani. Idan suna ganin wannan ofis ɗin akwai wato wani ofis ɗin da yake makamancin wannan aikin, za su iya ragewa. Za kuma ta iya yiwuwa idan cece kuce ya yawa akan ofis ɗin, a rufe ofis ɗin. Wani lokacin ma idan cece kuce yawa akan wanda yake riƙe da ofis ɗin, amma kuma ba a shirya wanda zai riƙe ba wanda i cancanta, za a iya rufe ofis ɗin, kuma daga baya in an ga wani wanda i cancanta a sake buɗe ofis ɗin a sake saka wani.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na masanin siyasa a nan jihar Kano da ke tsokaci bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sallami sakataren gwamnatin jiha tare da sauke kwamishinoni biyar, har ma da rushe ofishin shugaban, wato shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kano. A nan kuwa, hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta ce za ta bi kadin abin da aka yi wa jami'anta na farmusu a kwanakin baya da suka gabata. Mai magana da 'yan hukumar, Malam Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan hukumar ta ziyarci asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Hukumar ta ce jami'anta suna tsaka da gudanar da aikinsu wasu ɓata gari suka far musu tare da wato yi musu abubuwan da ba su kamata ba. Ga dai ƙarin bayani da mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa yi wa Premier Radio.
Sunana Nabilisi Abubakar Ƙofar Na Isa, kakakin hukumar Karota ta jihar Kano.